Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da haka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shirin namu na Dandalin Matasan Mu a yau. Shirin Dandalin Matasan Mu a yau shiri ne wanda ke nazari akan al'amuran yau da kullum, musamman al'amuran da suka shafi arewacin Najeriya, Najeriya, wani lokaci har mu ƙetara ƙasashen ƙetare don duba wace irin waina ce ake toyawa a maƙwabtan ƙasashen. A yau ma kamar kullum muna tare da masu sharhi. A ɓangaren haguna ina tare da Malam Hamza Sani. Malam Hamza Sani sakatare ne na 'yan kaji na jihar Nasarawa wanda yake reshen Maraba. Malam Hamza Sani, barka da zuwa cikin wannan shirin.
Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, muna muku barka da wannan lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Har ila yau muna tare da kallabi tsakanin rauna, a Malama Zainab. Malama Zainab ita ma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Malama Zainab, barkan ki da zuwa cikin.
Yawa, jama'a assalamu alaikum.
Muna tare da ƙwararre a kafafen sada zumunta na zamani, wato Malam Adamu. Malam Adamu, barka da zuwa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maudu'in namu na yau, za mu so mu duba waɗansu al'amura da suka faru bayan zanga-zangar da ta karaɗe ƙasa na rushe jami'an 'yan sanda, wato na SARS, bayan gwamnati ta amsa buƙatun masu zanga-zanga na cewar za ta kafa kwamiti na musamman wanda za su yi nazari game da buƙatuttukansu. Bayan lokuta kaɗan sai kuma muka ji labarai a yawancin jihohin ƙasar na matasa wanda suke zuwa suke fasa gidajen abinci ko gurin ajiyar abincin jihohi da sunan wanda aka ajiye don tallafa mutane a cutar corona. Yawanci jihar Plateau, jihohin Kogi, Abuja, jihohi da dama wannan abubuwan sun faru. To akan wannan ne muke so za mu tattauna da malamai, mu ji ra'ayoyinsu, ya suke kallon lamarin. A Malam Hamza Sani, mutane sun ta satan abinci gwamnati, wasu suna cewar yunwa ne, wasu kuma suna cewa a'a, ai wanda suka ajiye abincin ba su bayar ba su ne masu laifi a wannan. Kai ya kake kallon lamarin naka ɓangaren?
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Farko zan fara dan ma gyara, ba sata abinci ba ne ba. Abu ne wanda ya kasance naka, wanda ya kamata a baka, sai ba a baka ba. Aka kai shi wani wuri aka killace.
To amma mutum ya ɗauki abin da ba a bashi ba ai
Abin da yake naka ai an baka, an miƙa ma wani kawai ya baka, sai ya hana kai aji, kuma ka sani cewa an bashi ya baka, sai bai baka ba. Kai kuma kana raji, kana muradin wannan abu, sai kuma Allah ya sa ka je ka ga wannan abu inda aka ɓoye shi, in ka ɗauka naka ne. Wannan shine gyaran da zan maka akan magana da kai. Abin da ke so yi magana cewa bayan zanga-zangan da aka yi ta a rusa hukumar 'yan sanda, wani reshi nasu na SARS, wata masu yaƙi da mayagun laifuka irin sace mutane, fashi da makami, da masu satar yanar gizo wanda ake ce ma cyber crime. Wannan aikin suke, amma wasu suka kira kira cewa a rushe su. Gwamnati kuma ta ji koken
Ya kake kallon lamarin abincin?
Eh, lamarin abincin, daga wannan koke-koken da aka yi ne har aka shiga zanga-zanga. Ya kasance cewa gwamnati ta ce a dakata, ta ɗauki muradin, sai jama'a suka shiga zanga-zanga har abin ya shiga cikin gari. A cikin gari an fara samun wata jiha guda ɗaya a arewa ta tsakiyar Najeriya da suna cikin wannan zagaye-zagayen sai suka gane cewa akwai wani wuri da aka ɓoye wani abinci. Kuma suna duba sai ga abinci ne wanda aka tanada tun lokacin da aka yi cutar nan ta corona, lokacin da aka sa kowa ya koma gida, aka killace mutane. Gwamnatin tarayya ta sai abincin ta raba ma jihohi don su raba ma talakawansu. Su kuma gwamnonin nan suka ɗauki abincin suka sa a cikin manya-manyan store, suka kulle, suka ƙi raba wa mutanen. To wannan abin, lokacin da minista jin kai take cewa an raba, an raba, an raba, sai dai mu roƙe ta gafara, mu dinga cewa ƙarya take yi, ta yi kaza, ta ci amanar mutane. Ashe da gaske ne ta raba. Wayanda aka ba su ne basu bamu ba, saboda kasance cewa gwamnoni suka san mutanen su, su suka san wani wuri ne abin da ya fi tabawa a jiha, suwa suka fi buƙatar taimako. Shi yasa aka damƙa ma gwamnoni don su raba wa mutanen su. Wani gwamnan ma ya inda ya sa an sanar da shi cewa ruwa na zuba a cikin abincin, ya yi baris, ya yi kunnen uwar wasu, haka kayan suke lalacewa. Kai baka ci ba, kai kuma baka ba wanda ya kamata ya ci ba. Kuma kuɗin nan ba kuɗin jihar ka ba ne, kuɗin gwamnatin tarayya ne ta baka abincin nan ka raba. Abincin nan ba ma irin wanda kake ci ba ne, kai babba ne, talakawa suke cin abincin nan, ka raba musu mana. Sai ka ki rabawa, sai suka kai kuma suka yi suka fasa suka ebo. Sai ka zo ka tara yan jaridu ka ce ka ba su awa 24 ko awa 48 su dawo da abincin nan, ko kuma a bi gida gida ana bincike da inda aka samu dan kwalin Indomie na wannan, wai a rusa gidan.
To madalla, za mu dawo a wannan gaba. A Malama Zainab.